Lakum dhunubakum wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a yau Asabar 1 ga watan Ramadan, shekara ta 1427 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 23 ga watan tara, shekara ta 2006 miladiya. Na faɗi kwanan wata saboda bukatu sun yawa a kansa. A bara da mun soke kwanan wata, kuma yanzu an sake nasikh wal mansukh kenan. Godiya ta tabbata ga Ubangiji da ya nuna mana wannan wata mai albarka. Muna fatan dukkan alkhairai da ke cikin wannan wata Allah ya tabbatar mana da su, kuma Ubangiji ya sa mu cikin waɗanda azumin su da qiyamul lailin su, cikin waɗanda za a yanta daga wuta a wannan wata mai alfarma, ya sa mu cikin waɗanda za a karɓa addu'o'in su. Idan ba ku manta ba, bara mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 19 cikin Suratul Anfal, wato wanda wannan ke nuna yau za mu tashi kan aya cikon ta 20 a dai ita cikin Suratul Anfal ɗin. Ko muna nan bi iznihi ta'ala akan tsarin na fassara Alqur'ani da Alqur'ani, fassara shi da abin da ya inganta na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da maganganun sahabbai da tabi'ai, gwargwadon abin da Allah madaukakin sarki ya mana buɗe a kai. Wannan ba zai hana ba faɗakarwa dangane da hukunce-hukuncen fikihu, hukunce-hukuncen li'irabi na nahawu, da dukkan wata fa'ida da za ta iya amfanar mai saurare, ɗalibin ilimi ko sama da shi ko na ƙasa da shi. Duk abin da za mu faɗa na daidai, Ubangiji ta'ala ya mana gaman ƙasar a kansa. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم، ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
Ubangiji ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, ati'u Allah wa rasulahu, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzansa, shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da'a ga Allah tana nufin bin abin da ya ce a yi da kuma barin abin da ya ce a bari. Haka kuma da'a ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana nufin haka. Shi lafazin da'a dai yana nufin imtisalul awamir, yana nufin kuma ijtinabun nawahi. Idan Allah ya ce a yi kaza, yin wannan abin ya zama shine da'a din. Idan kuma Allah ya ce a bar kaza ko manzansa, barin wannan abin ya zama shine da'a. Ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu, kada ku kawar da kai anhu ga barinsa. Shiwa shi Allah ko shi manzan Allah. Wala tawallaw anhu, kada ku juya masa baya. Ai an ambaci Allah ne, an ambaci manzan Allah. Wato kenan muqtadal kalam shine an yarji ad-damiru musannan, lamirin ya koma a matsayin musanna, wala tawallaw anhuma. Amma sai aka ce wala tawallaw anhu, aka kadaita zamirin, saboda da'ar Allah ba ta yiwuwa sai da da'a ga manzan Allah. Da'a ga manzan Allah ba ta yiwuwa sai ga da'a ga Allah. Man yuti'ir rasul faqad ata Allah, wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Dan haka kuma aka ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, a madadin a ce ahaqqu an yurduhuma in kanu mu'minin, domin bin Allah haɗe yake da bin manzan Allah, bin manzan Allah haɗe yake da bin Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tawallau anhu, kada ku juya baya ga barin abin da Allah yake so ko manzansa, wa antum tasma'un, alhalin kuna ji, alhalin kuna saurare. Kuna sauraren me? Kuna sauraren abin da ya wajaba a saurare shi. Abin da ya wajaba a saurare shi shine wahayin da Allah ya saukar da.
Dan tsirar dan adam a gobe kiyama. Wannan shine ya zama wajibi a ji shi, a saurare shi. Wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Kada ku kasance kamar waɗannan da suka ce mun ji, alhalin ko ba su ji ba. Su wane ne waɗanda suka ce mun ji alhalin ba su ji ba? Sannan ya za a yi ga mutum ya ji kuma a kore masa ji a ce bai ji ba? Duk abin nan da nake faɗa daga farkon inna alhamdulillah zuwa yanzu, kana gabana kana saurare, kuma in ce baka ji ba. Da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce waɗanda ake nufi da wannan zance su ne Yahudu, allazina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Sun ce mun ji amma kuma ba su ji ba, saboda ji ana so ya haifar da da'a. Idan ji bai haifar da da'a ba, da jin da rashin jin duk ɗaya ne. Su da suka ce sami'ina, a madadin suka ce, a madadin su ce wa ata'na, sai suka ce me? Sami'ina wa asaina. Kaga sun ji ba su ji ba kenan. Sami'ina, mun ji amma mun saba, ba za mu yi biyayya dangane da abin da muka ji ba. To ko mummunai kada ku zama haka, ku yi ji, ji na biyayya dangane da duk abin da Allah ya faɗa ko manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Inna sharra dawabi inda Allahi as-summul bukmul ladzina la yaqilun. Lafazin shar asalinsa akwai alif a cikinsa, wato kenan a shar ko da ke yana gaba. Inna sharra dawabi, inna sharra dawabi, lafazin shar akwai alif a cikinsa, wato a sharru ne, wato ala wazni af'alu allazi yadullu ala tafdil, wanda yake nuna fifiko. To amma da lafazin shar da kishiyarsa, kishiyarsa shar shine mai khair, dukkaninsu kowanne akan cire masa alif din da ke nuna fifiko. A madadin a ce akhyaru ko a ce asharru, sai a ce a khairun ko kuma sharrun, daidai yake da akhyaru da kuma asharru. Wala rubbama aghnahum khairun wa shar min qawlihim akhyaru minhu wa ashar. Ma'ana an qaulika akhyaru minhu wa ashar, ba sai ka ce asharru ba, ba sai ka ce akhyaru ba, lafazin sharru din kadai na nuna fifiko. Abin nufi kenan, inna sharra dawabi, mafi sharrin dabba, ba ko dabba ma'abuciyar kafafu guda huɗu ba, mafi sharrin halittar da ke tafiya a ban kasa. Don lafazin addawab jam'i ne na addabba. Lafazin addabba ya shafi dukkan wata halitta da ke ban kasa. Dan adam na ciki, tsuntsaye suna ciki, masu kafa huɗu suna ciki, masu jan ciki suna ciki. Wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma, minhum man yamshi ala rijlayn wa minhum man yamshi ala Allahu ma yasha, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Abinda wannan aya take nuna a cikin suratul Nur, wato dukkan abin da ke tafiya a ban kasa ana kiran shi da suna dabba, saboda mai li'annahu yadibbu alal ardi, dan yana tafiya a ban kasa. Tafiyarsa a ban kasa yasa aka samu suna addabatu, abin da ke tafiya a ban kasa. Sai dai a fagen zance, dukkan wanda ya ce maka kai dabba ne, ya zage ka. Zaka ji bai maka daidai ba, dan me zaka ce mun dabba bayan ni mutum ne? To amma a fagen larabci tsantsa, idan an ce dabba, da mutum din da dabbobi masu kafa huɗu da masu kafa biyu da tsuntsaye duk sun shiga ciki. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Inna sharra dawabi, mafi sharrin halittar da ke tafiya a ban kasa, inda Allah, a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, as-summu, su ne waɗanda ba sa ji, al-bukumu, waɗanda suke bebaye, kurame bebaye, allazina la ya'qilun, waɗanda ba sa hankaltar abin da ake faɗa musu. Lafazin as-summu jam'i ne na al-asam. Al-asammu wato kurma wanda baya ji. Lafazin al-bukmu jam'i ne na al-abkamu. Al-abkamu bebe wanda baya magana. Kasan kurma wanda baya jin sauti, bebe wanda baya iya furta magana da bakinsa. To kenan as-summu al-bukmu bebaye, ba bebaye kurame ta fuskar halitta ba, a'a, kuramen da suka kurincewa gaskiya. Idan ana faɗan sako na Alqur'ani ba sa ji, ba su da lokacin sauraron Alqur'ani, ba su da lokacin sauraron hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su da lokacin sauraron wa'azi. Su lokacin su na sauraron labarai ne, na sauraron Dukkan wani abu ne na shaƙatawa da holewa da morewa, amma banda wahayin da Allah ya saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga sun zama waɗanda ba sa ji, amma ta fuskar wahayin da Allah ya saukar, amma ta fuskar waɗansu al'amuran na duniya suna saurare, sukan ji, sukan saya da kuɗinsu su sa a cikin tape recorder ko su sau CD su sa a kwamfuta ko su yi duk abin da za su yi don su ji su more, amma banda abin da Allah ya ce, banda abin da manzon Allah ya ce. To ƙarshen hasara kenan a rayuwar ɗan adam ya zama haka. Albukumu ba wai ba sa iya magana ba ne ba, suna kowace irin magana ta duniyarsu, amma ba sa iya magana ta faɗin gaskiya. Su ba za su faɗi gaskiya ba a karan kansu, ba kuma za su iya faɗawa wani gaskiya ba. Sun bebance wa gaskiya, ba sa iya faɗar ta. To duk wanda ya zama haka shine mafi sharrin halitta a ban ƙasa. Duk mutumin da idan an faɗa masa gaskiya baya ji, duk mutumin da shi bakinsa baya iya furta gaskiya, to wannan shine mafi sharrin halitta a ban ƙasa. Allah tsare mu.